Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Matsin tattalin arziki da faɗuwar darajar Naira ya sanya wasu 'yan kasuwa a nan Kano sun yi hijira zuwa jamhuriyar Nijar. Tsautsayi ba a sa maka rana, wani matashi ya game da ɓacin rana bayan da ake zargin ya karya muƙamuƙan maƙocinsa da kutufo. Bakin ka ganin ƙafarka, idan ka iya bakinka babu mai wahalshe ka. Wata mata aure ta samu gurbin zama a gidan kaso bisa zargin jifan maƙociyarta da kalamul ƙabihi. A yayin da ɗalibai suka kammala rubuta jarrabawa ƙarshe ta sakandare, filin Inda Ranka ya bibi ɗaliban don jin shin ko kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na yau Talata, sai a gyara zama domin jin abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masalan magana kan ce ka sha kallo. Shirin namu na yanzu zai soma ne da batun ilimi, wanda Bahaushe ke wa laƙabi da gishirin rayuwa. Allah cikin ikonsa dai yanzu haka ɗaliban makarantun sakandare sun kammala rubuta jarrabawarsu ta ƙarshe. Abin da ake jira yanzu shine jiran sakamako. Daga nan kuma su shilla zuwa makarantun gaba da sakandare. Sai dai al'umma da masu sharhi kan harkokin ilimi na nuna damuwa matuƙa kan yadda ilimin makarantun firamare da na sakandare ke fuskantar koma baya a jihar Kano. Duk da ƙoƙarin da gwamnati ke yi na samar da ilimi kyauta kuma dole. Duk kuwa da cewa matakin karatun ilimin firamare da na sakandare su ne ginshiƙi ko kuma tubali. Amma kash, a yanzu wannan tushe ya fara samun tasgaro ko kuma ya fara zama tubalin toka. Inda wasu yankunan ɗaliban makarantun gwamnati kan kammala karatu ba tare da samun isasshen ilimi da ya dace ba. To kan wannan batu da filin Inda Ranka ya kewaya cikin birnin Kano, inda muka samu zantawa da wata ɗaliba wacce ta yi kandi a wannan mako, kan ta gabatar da kanta ga masu sauraro, ga kuma amsar da ta bayar.
I am from GGSS Guringawa. I am very happy because Kandi 2022. I am very happy. Gaskiya harkar ilimi yanzu ta taɓarɓare. Wayanda suka yi can baya 13,000 suka bibbiya, mu kuma wayanda muka yi wannan 25,000, kuma ko ragin biyar ma ba a mana ba.
To haka abin yake ga iyayen yara waɗanda suke bayyana cewar baya ga taɓarɓarewar karatun yara, mahukunta ba sa aikata kataɓus, an bar su da biyan kuɗi, amma dai babu batun biyan buƙata. Kamar yadda wakiliyarmu Zinira Garba Baban Ladi ta tattaro mana ra'ayoyin iyayen.
Sunana Umma Kulsum Aliyu. Abin da za mu ci sai dai mu wa Allah godiya, amma gaskiya rayuwa ta yi tsada. 25,000 muka biya. Eh, haka muka biya. Muna kira gaskiya a dubi talaka, muna cikin wani hali, don ita wallahi yanzu a taƙaice ma ba a cika 5,000 ba. Don haka ma suka riƙe takardar ta ba su bayar ba, sai an cika za su bayar.
Sunana Umar Faruk. A gaskiya a fahimtar da na yi wannan lokaci ilimi ya samu matuƙar koma baya, saboda yacca magabatan mu suke nasa a baya da akwai kulawa, akwai tarairaya, akwai bibiya. To amma mu namu ya samu nakasu duba da yacca lokaci ake ciki na talauci da kuma na dai abubuwa iri-iri.
To kan wannan batu dai filin Inda Ranka ya tuntuɓi Hajiya Lamrata Ado Ɗiso, babbar sakatariya a ma'aikatar ilimi ta jihar Kano, sai dai bata samu zarafin ɗaukar kiran da muka yi mata ba. Sai dai mun aike mata gajeren saƙo, shi ma har zuwa lokacin da muke haɗa wannan shiri ba mu samu amsa daga gare ta ba. To amma dai za mu ci gaba da dako. To wannan kenan. Sannan kuma muna tafa da ci gaban wannan rahoto wanda ya ƙara yin nazari akan ƙalubalen da karatu a matakin firamare da sakandare yake fuskanta a jihar Kano. Sai ku tara a cikin labaranmu na An Tashi Lafiya da zai zo muku da ƙarfe 6 na safiyar gobe Laraba idan Allah ya kai mu. To daga batun taɓarɓarewar ilimi kuma sai fagen tattalin arziki, inda halin matsin rayuwa da faɗuwar darajar Naira suka sanya wani ɗan kasuwa a nan jihar Kano ya yi hijira zuwa birnin Yamai da ke jamhuriyar Nijar domin ci gaba da sana'arsa. Wani ɗan kasuwa mai suna Ismail Muhammad, wanda a baya yake sana'ar sayar da takalmi a kasuwar Ƙofar Wambai, ya shaida wa Inda Ranka cewar a halin yanzu matsin da ya shiga shine ya sanya shi juya akala domin jarraba kasuwanci a jamhuriyar Nijar ɗin.
Ga dai wani ɗan kasuwa.
Da dai sai fa jaka ɗaya naira 330, 350. A yanzu zancen da nake maka ana yin canjin jaka ɗaya na saifa naira 950, 960, 970. Kai har naira 1000 ta taɓa kaiwa duk a wa'annan lokutan. To kaga kenan saifa tana yin sama, naira tana yin ƙasa. To wannan gaskiya ya janyo kasuwancin da ake in dai zaka siyo kaya daga can ka kawo nan, to tsakani da Allah riba ce zaka samu ba faɗuwa ba.
To wannan kenan. To yanzu dai al'umma na ci gaba da martani game da batun sakin tsofaffin gwamnonin Filato da Taraba, wato Jolly Nyame da kuma Joshua Dariye, waɗanda aka tsare su a kurkukun Kuje tsawon shekaru bayan yanke musu hukunci sakamakon samunsu da almundahana na kuɗaɗen bitalmanin jihohin nasu. Kwatsam kuma sai gashi an samu rahotannin sakinsu tun kafin su kammala wa'adin zaman hukuncin da kotu ta yanke musu. Wakiliyarmu Aisha Hussaini Muhammad ta haɗa mana rahoto, ga kuma ci gaban rahotonta.
Tun a ranar 14 ga watan Afrilun da ya gabata ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi wa tsofaffin gwamnonin afuwa bayan da kotu ta same su da wawure kuɗaɗen al'ummomin jihohinsu. An yankewa Jolly Nyame hukuncin shekaru 12 a gidan gyaran hali sakamakon samunsa da karkatar da naira biliyan 2, yayin da Joshua Dariye aka yanke masa hukuncin shekara 10 bayan samunsa da laifin karkatar da naira biliyan 1. Dr. Abdulhadi Zubair Tula mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum ya yi fashin baki kan wannan batu kamar haka.
Wannan yaƙi da cin hanci da rashawa yana ɗaya daga cikin cardinal point na wannan gwamnati ta to, amma yau mun samu kanmu a wani hali wanda aka fitar da manyan mutane da aka tabbatar sun kwashi dukiyar gwamnati, sun kwashi dukiyar al'umma, an kai su EFCC, an kai su kotu, kotu ta yanke musu hukunci, amma ba wai a rage musu shekaru ba, amma fitar da su daga gidan yari. To ka kenan wannan gwamnati tana nuna zancen yaƙi da cin hanci da rashawa ba shi ya kawo ta ba. Yanzu ina ƙanana waɗanda suka saci akuya, ina wanda ya je ya saci kuɗi ya ci abinci, wayannan duk ba a fito da su ba, amma an fito da mutumin da ya saci biliyoyin kuɗi wanda duniya ta sani, hukuma ta sani, shari'a ta yi judgment. To wannan yana nuna clearly cewa gwamnatin ba ta yaƙi da cin hanci.
Barista Zaliha Zakara Ahmad lauya ce mai zaman kanta a nan Kano, ta bayyana dokar da ta bawa shugaban ƙasa damar yin afuwa ga waɗanda suka aikata manyan laifuka a ƙasar nan.
Shine ya ba da a yi pardoning masu laifi. Sun ga dama da shugaban ƙasa da gwamnan za su iya su yi freeing mutum tare da ƙa'idodi halattattu.
Yaƙi da cin hanci da rashawa dai na cikin manyan ƙudure-ƙuduren da gwamnatin shugaba Buhari za ta sa gaba, sai dai a iya cewa wannan ƙudurin na gwamnati ya samu tasgaro.
To an gaida Aisha, Allah ya sanya mu dace. Ba sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Daga babbar kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Rijiyar Lemo, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a alƙali mai taura biyu, wato alƙali Abdullahi Abduwayya, 'yan sanda ne suka gurfanar da wani matashi bisa zarginsa da karyawa maƙocinsa muƙamuƙai. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban wannan labari da ma wasu.
Matashin mai suna Mus'ab Umar ya gurfana a gaban kotun bisa tuhumar gwada ƙarfi da samar da mummunan rauni wanda ya saba da sashen 163 da 167 na kundin shari'a SPCL. Bayan karanto masa tuhumar ya musanta. Ana da zarginsa da dukan Sani Abdullahi a haɓarsa, nan take kuma ya karya masa muƙamiki har sai da aka masa ɗori a bakin. Ba musantawar, mai gabatar da ƙara ya roƙi kotu ta ba su wata rana domin su gabatar da shaidunsu, kotu kuma ta amince ta kuma ɗaga zuwa ranar 23 ga wannan watan domin sake gabatar da shi.
Kotu.
Can kuwa da kotun shari'a musulunci da ke zamanta a Kwana Huɗu PRP ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad aka gurfanar da wata mata bisa tuhumar cin zarafi da ɓata suna. Bayan karantumar tuhumar nan take ta musanta. Tun da fari dai ana zargin matar da aibata makociyarta, inda ake zargin ta jefe ta da munanan kalamai, hakan yasa ta yi ƙara wajen 'yan sanda, kuma 'yan sanda suka gurfanar da ita a gaban wannan kotun. Kotun kuma ta aike da ita zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 14 ga watan tara na wannan shekarar domin gabatar da shaidu.
Kotu.
To an gaida Baka Noma, to kowa ya ƙona rumbunsa ya san inda toka take tsada.
Hausa kan ce duka yau duka gobe shi kan sa baƙin ba'auzini ta waye. Wani mutum a can ƙasar Uganda ya tsere ya bar gidansa bayan da matarsa ta haifi 'yan biyu har sau biyar. Wakilinmu Zakariya Adamu yana da ci gaban labari.
Da take zantawa da manema labarai, matar mutumin mai suna Nalango Gloria ta ce, ko da na yi haihuwa ta farko ya nuna matuƙar farin ciki bisa samun 'yan tagwaye. Lokacin da na sake samun juna biyu na 'yan tagwayen, ya ce wannan ɗawainiya ta yi masa yawa, kuma ya ce na koma gidanmu, wannan haihuwar ba ta lafiya ba ce, inda ya mun kora da hali. Daga baya ya dawo da ni, muna zaune har Allah ya ƙara azurta ni da wasu 'yan tagwayen karo na biyar. Wata rana na dawo gida sai na gane cewa Salango ya tattara kayansa ya gudu. Tun daga wannan lokacin ban sake jin ɗuriyarsa ba, kuma ina nan ina fafutukar kula da 'ya'yan namu.
To an gaida Zakariya, amma fa wani haihuwar yake nema ido rufe, amma wani ya samu ya tsere. A yau ne mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya yi kira da tsofaffin ɗaliban makarantun Islamiyyu da su riƙa ruɓanya ƙoƙarinsu wajen tallafawa makarantunsu. Sarkin ya furta hakan ne a lokacin da yake halartar taron ƙaddamar da makarantar Abdullahi bin Abbas Islamiyya da ke unguwar Gwangwazo. Har ila mai martaba sarkin Kano ya yaba wa tsofaffin ɗaliban makarantar Abdullahi bin Abbas sakamakon gina wannan katafariyar makaranta da suka yi.
Babu abin da za mu ce da waɗannan tsofaffin ɗalibai da kuma waɗanda suka tallafa da gudunmawa tun daga ƙaddamar da wannan gidauniya zuwa kammala wannan gini har ya zuwa wannan rana. Sai fatan Allah ya saka musu da alhairi, ya ƙara bunƙasa musu arzikinsu, ya yawaita mana masu kyawawan tunani da hali irinsu.
Da yake jawabi, shugaban gidauniyar Shamsuddin Ado unguwar Gini ya ce matakar ƙungiyoyin tsoffin ɗalibai za su riƙa taimaka makarantunsu, to za a samu ci gaba mai tarin yawa.
Assasa wannan gidauniya matsayin mu na ɗalibai da muka karatu a makarantar Islamiyya shine a ja hankalin dukkan wani ko mutane ko al'umma da suke karatu a wata makarantar Islamiyya ko makarantar allo, su ma su ga cewar sun samar da wata ƙungiya ko wata gidauniya wanda za su dinga taimakawa ita wannan makarantar tasu, kuma su haɗa kansu tsakaninsu da tsofaffin ɗaliban da suke karatu a wajen wannan makaranta, domin ba a san wa zai taimaki wani ba.
Wakilinmu Shamsu Dawa Abdullahi ya rawaito cewar an buɗe wannan makaranta da aka gina ta miliyoyin kuɗi. To wannan kenan. A jiya ne dai masarautar Gaya ta sanar da naɗin Alhaji Sani Musa Mai Makawa a matsayin sarautar turakin ɗan Goriban Gaya da yake gudanar da naɗin a fadarsa da ke garin Shagogo a ƙaramar hukumar ta Gayan, guda daga cikin manyan hakiman yankin kuma ɗan gorubar ta Gaya, Alhaji Safiyanu Muhammad ya ce naɗin Alhaji Musa Mai Makawa a matsayin sarautar turakin ɗan goruban Gaya an yi shi ne bisa sahalewar masarautar ta Gaya. Duba da yadda Alhaji Musan ya nuna biyayyarsa ga masarautar da kuma kulawa wajen hidimtawa al'umma, da kanan masarautar sai ta yi masa fatan alheri tare da jan hankalinsa da ma sauran al'umma da su ci gaba da girmama wannan masarauta da kuma tallafa al'umma a koda yaushe. A cikin jawabinsa, turakin ɗan Goriba Alhaji Sani Musa Mai Makawa ya ba da tabbacin ci gaba da biyayya ga wannan masarauta ta Gaya tare da tallafa wa al'ummarsa da ma ba da taimakon da ya dace a sauran gurare, ba ma iya masarautar Gaya ba kaɗai. Sannan kuma yi addu'ar Allah ya ba da zaman lafiya a ƙasa ga baki ɗaya. To wannan kenan. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Abdullahi Usman, wani bawan Allah da yake fama da lalura. Kuma mahukunta asibitin Muhammad Abdullahi Wase suka rubuto masa naira 120,000 a matsayin kuɗin da za a yi masa aiki. A yanzu haka dai wani hanji ne aka fito masa da shi ta gefe, kuma ta nan ne yake bawali, da haka yake roƙon ku ya bayan Allah da ku taimaka masa da wannan kuɗi naira 20,000 domin dai a samu a cire masa wata roba da take jikin nasa. Sai kuma takarda ta Ibrahim Shu'aib, wannan bawan Allah dai yana kwance a asibitin kashi na Dala, yake kuma neman bayan Allah da ku taimaka masa da tsabar kuɗi har naira 231,000 a matsayin kuɗin da za a ci gaba da kula da lafiyarsa a wannan asibiti. Sai kuma takarda wata ɗaliba da ta samu gurbin karatu a kwalejin Haijin da ke nan Kano. Wani ɗaliba dai tana neman taimakon ku ya bayan Allah da ku taimaka mata da naira 49,000 a matsayin kuɗin da za ta yi registration. To har ila yau dai ita ma wata ɗaliba da ta samu gurbin karatu a wannan kwaleji ta Haijin ta ce tana da naira 30,000, da haka take roƙon ku taimaka mata da naira 45,500. Da fatan bayan Allah za a taru a taimaka musu gaba ɗaya. Duka duka kuma a nan shirin na Inda Ranka zai ɗiga aya. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Zinira Garba Baban Ladi, sai Yakubu Musa Kanwa.
Bashir Sharfaɗi shine ya tsara shirin kamar yadda kuka ji shi. Abraman Hamisu na Madina kuma ya sarrafa na'ura don sadan da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdullah da na karanta nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.